Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Barka da ƙara kasancewa tare da mu. Sunana Zainab Sabiu Gabari nake karanto muku wannan labari. Bismillahirrahmanirrahim. Zainul Abidin kashi na 19. Ajiyar zuciya ya sauke tare da ɗora mata rinannun idanuwansa wanda suka canza kala lokaci ɗaya. Kallon da ta wurga masa ne ya sa shi saurin ɗauke idanuwansa daga nata. Ƙirjinsa da zuciyarsa na tsananin bugawa, ba shi da wani zaɓi wanda ya wuce bin umarninta a wannan lokacin. Don ya san hakan shine zaman lafiyarsa da ta iyalansa. Ranki ya daɗe, yanzu me kike buƙata a yi miki? Ya yi maganar jiki a sanyaye, tamkar ya fashe da kuka. Buƙata ta ita ce kawai, kar a saɓa wa umarnina, kada a karya min doka da sharuɗana, shine kawai zaman lafiya. Idan ba haka ba, ko ma menene ya biyo baya, kai ka jawa kanka. Yadda kike so haka za a yi shugabata, amma ina so ki duba min lamarin ɗiyata, kar ki saka ta a cikin bala'in nan da halaka. Ina matuƙar ƙaunarta. Yarinya ce bata san komai ba. Yayi maganar muryarsa na rawa tamkar zai yi kuka wani ban tausayi. Kallonsa ta yi kawai ta yi dariya ba tare da ta ce komai ba. Ta nuna masa hanyar ƙofa, ma'ana ya fice mata kenan. Durƙusawa ya yi gwiwa biyu a gabanta yana roƙonta haɗe da magiya, amma fafur Gimbiya Rumana ko kallonsa ba ta yi ba. Ta ci gaba da abin da take yi. Ganin zai ɓata wa kansa lokaci ya sa shi miƙewa ya fice jiki babu ƙwari. Gagarin ya soma wayewa. Wanke-wanke take yi amma sam hankalinta ba a wajen yake ba. Tana wankewa ne, zuciyarta da gangar jikinta da ruhinta suna can wani waje na daban. Tunaninta gabaki ɗaya ya tsaya cak a daren jiya akan maganganun da mahaifinta ya faɗa mata na son aurar da ita. Ba wai ba ta son aure ba ne, amma burinta bai gama cika ba a rayuwa. Burinta na son ganin Zainul Abidin na takawa da ƙafafuwansa kamar kowa. Burinta bai wuce ganin Zainul Abidin cikin ƙoshin lafiya tamkar yadda kowane mutum saurayi mai ji da kansa da sarauta yake yi. Burinta na ƙarshe, wanda shine babban tashin hankalinta a yanzu, shine alƙawarin da ta ɗauka. Ta daina bawa Zainul Abidin wani magani na cutarwa. Ta ɗaukar wa kanta alƙawarin duk rintsi ba za ta bashi abin da zai cutar da shi ba har abada. Ko da Gimbiya ta bata ta bashi, to tabbas ba za ta bashi ba. Wasu zafafan hawaye suka silalo daga kan fuskarta, hannunta ta sa ta share ta ci gaba da wanke-wanken nata har ta gama, sannan ta miƙe ta yi share-share na cikin gida, ta sa ruwan wanka ta shiga ɗakinta. Kaiwa da komowa kawai Gimbiya Rumana take yi, ta rasa hukuncin da za ta ɗauka akan wannan abun. Gabaki ɗaya tunaninta ya kulle, duk yadda ta so ta samu mafita hakan ba zai yiwu ba. Da ƙyar ta yanke wa kanta shawarar bawa Ummati magani a karo na ƙarshe, wanda ta daɗe da ajiyarsa a cikin ɗakinta. Magani ne wanda ta ajiye shi don wata manufa ta ta daban ba yanzu ba, amma ganin bala'i da ke shirin faruwa gara ta ba da a bashi ya sha, kowa ma ya huta. Sannan bata ƙi asiri ya tonu ba a wannan karan. Wayar salula ta janyo, ta daddanna wasu lambobi cikin mintuna ba su wuce biyu ba, tana kira ba ɗauka ba. Ta ƙara dayilin lambar sannan aka ɗauka. Yusha'u, ina son ganin ku a ɓangare na yanzu haka. Yusha'u da a lokacin yana gyara wa Zainul kayan jikinsa ya dubi ɗan uwansa ya ce, ana kiran mu fa. Shi ma zaro idanuwa ɗayan yayi ba tare da ya ce komai ba, duk hantar cikinsu ta gama kaɗawa. Shiru-shiru yau Ummati bata zo ba. Duk hankalin Zainul Abidin a tashe yake, tun jiya yake jin wani irin faɗuwar gaba wanda bai san dalilinsa ba. Duk da ya san tun bayan tashinsa da mallakar hankalinsa idan har wani abu zai same shi, to tabbas yana jin abin a cikin jikinsa. Sai dai ya yi ta ambatar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine mafitarsa kawai. Gimbiya Bilkisu ce ta turo ƙofa, kamshin turarenta ya kauraye ɗakin gaba ɗaya. Ta ci ado kamar ko da yaushe, hannunta riƙe da ɗan ƙaramin kofi da farin ruwa a cikinsa. Haka ta ƙaraso cikin ɗakin. Murmushi kawai take yi tana jinjina kanta cike da jin daɗin ganin yadda Zainul ya yi kyau ya samu lafiya. Matsalarsa ɗaya ce rashin ƙafarsa da ƙarfi da ba shi da shi. Ta nemi gefen gadon ta zauna. Ya dai magajin babansa, akwai wani abu ne?
Jinjina mata kai yayi, fuskarsa babu walwala. Ban yarda ba, na hango damuwa ƙarara a fuskarka. Don haka kada ka ɓoye min komi, ka faɗa min gaskiya, ni ɗin mahaifiyarka ce. Baka da wadda tafi ni Zainul, ina sauraron ka. Ammi, maganar Ummati ne dama. Na ga bata zo ba har yanzu. Sannan kuma ma dai bana jin daɗin raina. Ina tsintar kaina a cikin faɗuwar gaba wanda ban san dalilinsa ba. Yayi maganar ɗauke da damuwa, yana kallon mahaifiyarsa tamkar zai yi kuka. Cikin sigar lallashi ta soma magana. Haba magajin babansa, shine duk ka sa kanka cikin damuwa haka? Rashin ganin Ummatin ne? Ya gyaɗa mata kai. Kallonsa take yi sosai tana nazarin ɗan nata. Babu abin da take hange a ƙwayar idanuwansa sai tsantsar soyayya da kewar Ummati. Ta daɗe da fahimtar akwai soyayya da shaƙuwa tsakanin yaran tun suna ƙanana, ballantana yanzu da suka girma suka mallaki hankulansu, sun yi sabo da ba za su iya rabuwa da juna ba daidai da minti ɗaya. Don haka kawai sai ta hau lallashinsa tana jansa da hira, a haka har bacci ya soma fisgarsa. Nan ta samu ta janyo kwaf ɗin da ta shigo da shi ta tofa addu'o'i ciki, sannan ta shashafa masa a jikin kamar yadda ta saba yi masa ba tare da ya sani ba. Ganin bacci mai nauyi ya ɗauke shi, ya sa ta miƙe ta bar ɗakin ta rufo masa ƙofa. Cikin baccinsa mai daɗi yake mafarki da Ummati tana kuka sosai tana miƙo masa hannuwa. Wasu mutane na janta ta baya, duk yadda ya so da ya miƙa mata hannun ya kasa, shi ma kukan yake yi sosai cikin mafarkin nasa. Sannan wani jarumta ya zo masa, ya yunƙura da ƙarfin gaske da addu'a a bakinsa ya miƙa mata hannu zai fusgo ta. Wani baƙin duhu ya gauraye ko'ina, baya ganinta, sai sautin kukanta yake ji yana yin nesa da shi. Tun yana iya jiyo ta har ya daina, shi ma kukan yake yi. A hankali haske ya soma bayyana a wurin da yake. Yana buɗe idanuwansa ya gabata nan sai takalmanta ya ƙwalla ƙarar gaske wanda ya firgice ya farka daga baccin da yake yi. Kalle-kalle kawai yake yi cikin ɗakin, ya jiƙe da zufa sharaf ta ko'ina. Da ƙyar ya samu ya ambaci kalmar la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya rintse idanuwansa jin yadda kansa ke sara masa tamkar zai rabe biyu. Ta ɗayan ɓangaren kuma zuciyarsa kawai ke yi masa lugude. Gurfane su Yusha'u ke gaban Gimbiya Rumana tana koro musu bayanin yadda take so su kula sosai da Zainul Abidin. Ba ta son wani abu ya taɓa mata shi, sannan ta jaddada musu wani umarni da ta ba su wanda ta yi musu alkawari mai tsoka, tare da samun mukami babba a wannan masarautar matuƙar hakan ta kasance. Sosai suke farin ciki, kowanne bakinsa ya ƙi rufuwa. Gimbiya Rumana kuwa murmushi kawai take zubawa a fuskarta, tana tsintar kanta cikin tsananin nishaɗi. Mace ce ita mai masifar wayo da bariki, shi take amfani da shi wurin juyar da hankalin kowa a masarautar cikin ruwan sanyi ba tare da asirinta ya tonu ba. Sallamar su ta yi tare da jaddada musu umarninta, dukkansu suka amince suna mai ƙara jin tausayin Zainul Abidin. Riƙe yake da gefen ƙirjinsa na hagu, saboda yadda zuciyarsa ke yi masa azabar zugi da raɗaɗi, juyi kawai yake yi a kan gadon. Duk minti 5 sai ya kalli agogon bango na ɗakin ko zai ga shigowarta, amma shiru har an yi azahar babu Ummati babu dalilinta. Ya kasa haƙuri, ya kasa jurewa. Daidai da minti 5 baya iya daurewa rashinta saboda tsananin ƙaunarta da yake yi. Da sauri da sauri ta shigo gidan, gabanta na tsananin faɗuwa har tana harɗewa garin sauri. Babu abin da take da buƙata sama da ganin Zainul Abidin. Akwai maganar da take so su yi da shi. Ko da ta ɓullo ta ƙofar kudu sashin Gimbiya Rumana, a idanta ta shigo don tana kallonta ta windo. Nan da nan ta tashi baiwarta da ke ɓare mata lemo ta ce ta tsaida mata Ummati, ma'ana ta kira mata ita. Babu musu da sauri ta fita ta sanarwa Ummati kiran Gimbiya Rumana, wanda ya haifar mata da firgicewa da tsananin tsoro. Turus ta yi don bata so hakan ba, babu yadda ta iya, haka ta juya ta nufi wajen kiran nata cike da ƙarfin gwiwa. Har ƙasa ta tsugunna ta gaida ta kamar yadda ta saba, ita ma ta amsa mata cike da kulawa.
Tamkar babu komai a zuciyarta. Sannan ta juya ta sallami baiwarta da ke wajen ta fice. Ummati, magani ne gashi na Zainul Abidin na karɓo za a bashi. Ba sai na tsaya roƙonki ki bashi ko kar ki bashi ba. Sai dai ina so in sanar da ke cewar matuƙar baki bashi ba zan sani kuma za ki fuskanci hukunci na. Don duk takunki a gidan nan da duk wani abu da kike yi, kada ki ce ba a ganinki, ana ganinki. Ƙauna da amana da muka danka miki yasa kika ga babu wanda ya mai da hankali akan lamarinki. Amma ke kanki kin san ɗan sarki kamar Zainul Abidin dole akwai masu tsaronsa ko da da ido ne. Don haka ki tashi ki je ki yi abin da na sa ki, don idan ba haka ba za ki ga abin da zai biyo baya wallahi. Faɗa da ni tamkar faɗa da aljanu ne, babu daɗi. Ta yi maganar cikin kwanciyar hankali, fuskar ta ɗauke da murmushi. Zuwa yanzu zuciyar Ummati ta gama ƙonewa, ji take yi tamkar ta mutu don baƙin ciki. Kalaman Gimbiya akwai wata magana a ƙasa, matuƙar bata bi umarninta ba to tabbas tana hangen za ta jefa ta cikin bala'i. Don haka ta yanke wa zuciyarta bin umarnin Gimbiya yau na ƙarshe, don tana ji a jikinta idan ta bar gidan ta bari kenan har abada. Sannan za ta so bayan ta bashi maganin ta tattauna da shi ko da ba zai fahimce ta ba. Ajiyar zuciya ta sauke cikin rauni ta ce, insha Allahu ranke daɗe zan bashi maganin, zan yi yadda kike so, Allah ya bashi lafiya. Amin Ummati ta ce haɗe da sakin lallausan murmushi. Haka Ummati ta miƙe jiki babu ƙwari. Gimbiya Rumana ta bi ta da wani irin kallo tana murmushi. Tana turo ƙofar ya buɗe idanuwansa ya sauke su akan fuskarta, wadda ta yi baƙi ƙirin ta yi zuru-zuru tamkar wadda ta yi shekaru tana ciwo. Ita ma kallonsa take yi, kallo mai cike da tsantsar soyayya da ƙauna, mai ɗauke da tausayi da kulawa. Kallo ne take yi masa ɗauke da saƙonni kala-kala daga zuciyarta zuwa ƙwayar idanuwanta. Mai sauraro, a nan za mu dakata sai a shiri na gaba, sai ku kasance tare da mu. Zainab Sabiu Gabari nake cewa mu kasance lafiya.